ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنقوى، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka. A abin da ya tara mu shine kashi na biyu ko ci gaba da lecture wanda aka yi masa take da mu'amala da haram da kuma tasirinsa ko tasirin yin hakan alal fardi wal mujtama, ta'amulul muharramat wa athru zalika alal fardi wal mujtama, wato ta'amuli da haramun da mummunan tasirin da yin wannan aiki yake yi wa mutum da kuma al'ummar da mutum ke rayuwa a ciki. A lakcan farko mun yi bayani akan menene muharramat, inda muka ce abin da ake kira muharramat irin abubuwan da Allah ta'ala ya haramta shine dukkan irin abin da shari'ar musulunci ya haramta, ya haramta aikata shi, haramtawa ko dai bi shaklin qat'iyyin mulzim kal kaba'ir, wato a da wani tsari na haramtawa na kwata-kwata na rashin sassauci, a ce abu kaza haramun ne kar ka aikata shi kwata-kwata babu sassauci, wadda wannan ya haɗa da manya-manyan laifuffuka kamar shirka wa Allah, kamar kashe rai, kamar zina, kamar cin riba, kamar ƙin bin iyaye da sauransu da sauransu. Da kuma ɗaya gefen abin da Allah ta'ala ya haramta amma su saga'ir ne, wadda su ma suna da yawa. Duk yana daga cikin irin abin da wannan lecture zai tattaro shi gaba ɗaya ya yi magana a kansa. Shi laifi na almuharramat ya ƙunshi al-kubra, al-muharramatul kubra wal muharramatul sughra. In an ce al-muharramatul kubra, ana nufin az-zunubul azima, manya-manyan laifuffuka allati yatadarrabu alaiha iqabun kabir, wanda yinsa yana bayuwa ya zuwa ga samun uquba, manya-manyan uquba mai tarin yawa, kama a ce shirka ma Allah, kama a ce kashe rai wanda Allah ta'ala ya haramta kashewa, kama a ce ƙin bin iyaye, kama a ce zina, kama a ce alfasha wanda ya ɓoye da wanda ya bayyana, kama a ce cin riba, kama a ce sihiri, kama a ce cin hanci da rashawa, kama a ce almundahana, kama a ce ha'inci, kama a ce riban ofis a Hausan zamani, wani cuwa-cuwa, wani rashin gaskiya, wani malƙodiyo, wani toshiyan baki, wani gashi, wani 'yan dabarbaru na a cuce ka, 'yan dabarbaru na a sayar maka da kaya, aklu amwalin nasi bi ghairi tibin nafsi, cin dukiyar mutane ba tare da daɗin ransu ba, a lallaɓe ka a cuce ka ta yadda da za a yi maka bayani ƙarara ba za ka amsa ba, ba za ka yadda ba.
Kamar su ƙazafi wa mata waɗanda yake ba su sani, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, ka ce ita tana zina ko kuma ka ce ita karuwa ne. Da kuma almuharramatu sughra, wato az-zunubu allati hiya dunal kaba'ir, wasu irin zunubi waɗanda suke ba su kai kabira ba, kama ce mutum ya kalli mata tana tafiya a hanya za ta wuce, ya ɗan kalle ta, ya daɗa sake kallonta. Domin a musulunci aka ce lakal ula lalil akhira, an yadda kai na farko saboda baka sani ba ta zo ta wuce. To amma da ta wuce ɗin nan sai ka ga dirin ya sake burge ka, to ba sake ce ka duba na biyu ba. Kama ce kallon mata a cikin fim ko a cikin fina-finai ko a Facebook ko da sauransu, kana turawa sai ta yi wani shiga na menene na me, ka tsaya ka gani irin wayan. Sa'an nan kuma akwai kaso na uku na muharramat, wato almuharramatun nisbiya, abubuwa na haram wanda yake annisbiya almu'akkata, yana da lokaci, haramun ne a daidai wani certain period of time, amma ko gobe ko jibi ko anjima haramcin zai iya gusar da shi. Akwai kuma almuharramat alkhasa bil mujtama, abubuwa na haram wanda kadai ya keɓanci al'umma ne ko community. Wahiyar lati tufsidul alaqat al-ijtima'iyya, shine ka dinga aikata wasu abubuwan da zai ɓata muna na alaƙa na zamantakewa tsakanin mutane, kama a ce gulma, kama a ce annamimanci, kama a ce alhamzu wallamzu wal'abasu, abubuwan da za ka yi na mummunan ɗabi'a da mummunan hali wanda zai lalata alaƙoƙi tsakanin mutane. Sannan akwai almuharramat al-akhlaqiyya, wa hiya allati tufsidu al-alaqati bayna al-afrad, wasu abubuwa na haramun wanda yake shi ma yana ɓata alaƙa tsakanin kai da abokin zance, kai da abokin mu'amala, kai da abokin hulɗa, kama a ce ƙarya, kama a ce munafunci, kama a ce annamimanci. Allah ta'ala ya tsare mu gaba ɗaya. Kamar yadda na faɗa, manya-manyan abubuwa na haramun wanda wannan lecture zai magana a kai su ne kaba'irul muharramat wa saga'irul muharramat. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu.
تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كبيرا.
Ubangiji ta'ala ce in tajtanibul kaba'ira ma tunhauna an. Ga ƙa'ida da Ubangiji ta'ala ya sa, ƙa'ida na rayuwa, ƙa'idar da ya zama dole a tafi a kai. Ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an, idan har kuka yadda kuka nisanci manya-manyan laifuffukan da an ka haramta muku, aka hana ku shi, aka ja kunnanku a kai, to nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Za mu kankare muku 'yan ƙananan, sannan kuma za mu shigar da ku wata mashiga ta fankama, ta ƙasaita, ta karimci, ta mutunci, shine aljanna. Kina abin da ake buƙata a wajenka, ka yi iya bakin ƙoƙarin ka gaga ka nisanci manya-manyan zunubi, Ubangiji ta'ala zai kankare maka 'yan ƙananan zunubai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, as-salawatul khams wal jumu'atu ila al jumu'a wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun ma bainahunna idza bal kaba'ir. Ai tsakanin sallah, tsakanin asuba zuwa azahar, tsakanin azahar zuwa la'asar, tsakanin la'asar zuwa magriba, tsakanin magriba zuwa isha, tsakanin isha'i zuwa asuba, duk wa'annan mukaffiratun, suna kankare zunubi wanda mutum ya aikata a tsakani. Idan misali kai asuba, a lokacin da kai azahar, To Allah ta'ala zai yankankare maka duk abin da ka ɗiba na laifi tun daga asuban baya har zuwa wannan azahar ɗin. Haka nan idan ka yi la'asar, zai kankare maka duk abin da ka ɗiba tun daga azahar ɗin baya har zuwa wannan azahar da wannan la'asar da ka aikata. Haka nan manzo Allah ya ce wal juma'atu ilal jumu'a. Haka kes ɗin yake daga juma'a zuwa junnin juma'ar, har ma daga ramadana zuwa ramadana, dukkan su mukaffiratun ma bainahun. Abin da ke tsakaninsu Allah ta'ala yana yafe su, amma da sharaɗi guda ɗaya. Mecece sharaɗin? Izajtunibal kaba'ir, matuƙar an nisanci tankama tankaman laifi, tankama tankaman zunubi. Wannan dalilin ne ma ya sa Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi yake cewa wa qad dalla al-Qur'anu was sunnatu wal ijma'u sahabati wat tabi'ina ba'dahum wal umma ala anna adh-dhunuba kaba'irun wa sagha'ir. Dukkanin dalilai daga Alƙur'ani da sunna da ijma'in sahabbai da na tabi'ai da al'umman da sun ka zo bayansu sun tabbatar da cewa zunubi dai kala biyu ne, akwai kaba'ir, akwai kuma as-sagha'ir. Idan ka yadda, idan kai ƙoƙari ka nisanci kaba'ir, to sagha'ir ɗin ma Allah ta'ala zai yafe maka su, saboda ka iya bakin ƙoƙarinka wurin ganin ka nisanci manya-manyan zunubi. Ibn Qayyim ya faɗa haka a cikin Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi. To wani ya ce tunda dai haka ne, su wa'anne ne manya-manyan laifuffuka ɗin nan, muharramat ɗin nan wanda aka kira su al-muharramat, su wane ne? Malamai suka ce a taƙaice idan kana son ka san muharramat, kawai manya-manyan zunubi, wato al-muharramatul kubra, su ne dukkanin ma'asiya wanda dalili ya zo wanda yake tabbatar da ƙarfin harancinsa da ƙarfafawa wajen bayyana azabansa, ko kuma nassi ya tabbatar da la'ana ko fushin Allah akan wanda ya aikata irin wannan laifi, ko nassi ya gwada cewa wanda ya aikata wannan laifi yana da azaban Allah, ko za a sa shi a wutan jahannama, ko ya haddade wani irin nau'in uquba da za a masa sakamakon wannan laifi. To irin wannan shi ake kira kabira. Irin wannan shi ake kira kabira. To in wannan shine kabira, to menene saghira? Saghira shine duk wani wanda ba wannan ba, ma'ana abu ne laifi, amma lokacin da za a faɗe shi ba a faɗe shi tare da bayanin irin uƙubar da za a yi wa mai shi ba. A'a, shari'a dai ya ce kaza ma a daina, ko kaza ma manhiyun anhu, ko kaza ma haramun ne, ba tare da ya yi bayanin tala'ana ko azaba ko tsinuwa ko wutan jahannama ko kaza ko kaza wanda ke kan wanda ya aikata ba. Kenan duk abin da ya fita daga haddin ta'arifin kabira, wannan shi ake kiran shi saghira. Kamar yadda na faɗa baya, kama a ce wato kallon mata, kaga ai an ce lakal ula lal akhirah, guda ɗaya ɗin nan da kai lokacin da ta zo wucewa idan ka ya kai kai, to wannan ba ka da laifi a kai. To amma ka sake yin na biyu an hana ka. To amma ai ba a faɗi kuma ga wani tarin zunubi da yake tattare da sake yin na biyu daɗa ko kuma na ukun ba. Misali na biyu na saghira, kama a ce mutum ya fita a masallaci bayan an kira sallah. Kusa addininmu na musulunci, in kana zaune a masallaci aka kira sallah, to ko da kana da wani wurin zuwa, abin da ake buƙata shine ka yi maza ka bar masallacin kafin a kira sallah. Amma an kira sallah, to sai ka fasa inda za ka je, sai ka yi sallan kafin ka je. Ka fita ka tafi a daidai lokacin da ana alwala a yi sallah, kai kuma kana buga mashin ko abin hawanka ka tafi, wannan aiki ɗin haramun ne. Yana daga cikin almuharramatu as-saghira.
To amma fa a sani, ko da abin da aka yi defining ɗin shi a matsayin ƙaramin laifi, idan dai za a doge wajen yinsa, to dogewa wurin yinsa yakan mai da shi babba. Wannan ya tabbata daga Ibn Abbas, inda yake cewa la kabirata ma'al istighfar wala sagirata ma'al israr. Babu wani laifi babba a duk duniya matuƙar akwai istighfari. Duk girman laifi, in dai za ka yi istighfari, za ka tuba tuba na gaskiya, to shikenan za a cire shi a fayil ɗinka. Kamar yadda babu wani abu ƙanƙani wanda za a kira shi a matsayin ƙanƙanin laifi matuƙar za ka doge wurin yi ba tare da ka bar yi ba. Allah ta'ala ya tsare mu gaba ɗaya. Sannan manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wa muhaqqiratiz zunub fa innahunna yajtama'ana 'ala ar-rajuli hatta yuhlikahu. Ina jan kunnanku irin zunuban da aka ce ba matsalan nan, ya face ka yi ƙibce ka ɗan nuna ka ga mutumin fa yanzu kaza kenan. Suwa irin wannan 'yan gulmace gulmace da ake ganin ƙanana ne, matuƙar za su zamo ba za ka bari ba, zai zama ɗabi'anka. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ina tsorata muku irin wayannan ƙanana ƙananan, idan dai har baka bari ba, to annabi yana cewa fa innahunna yajtami'na, suna taruwa ala rajuli hatta yuhliknahu, akan mutum har ya zuwa lokacin da za su halakar da shi. Allah ya tsare mu. Dan haka kenan in summary, kamar muna cewa ne ƙananan muharramatin nan su ma suna girma har su zamo manya-manya wanda za su halakar da mutum matuƙar ya doge ya dawwama a kansu bai bar aikata su ba, yana ganin kamar ba komi ba ne ba, to wa'annan abin su ne za su kai shi ga halaka, su kai shi ga fadawa cikin jahannama. To dai lecture muka mai da muka sani, za muna magana ne akan tasirin ta'amuli da muharramat ɗin nan. To amma kafin mu faɗi wannan, bari mu yi wata tambaya. Wai me yasa mutum yake faɗawa ne cikin wayannan muharramat ɗin? To malamai sun yi wannan tambaya kuma sun ba da ansa kamar haka. Na ɗaya, abin da ke sa mutum ya faɗa cikin aikata manya-manyan zunubi da ƙananan zunubi da ta'amuli da muharramat shine da'aful iman, rauni na imani. Idan imani ya zamo ya yi rauni, babu yaƙini a ciki, za ka samu babu tsoron Allah mai ƙarfi a ciki, babu ji a jika cewa Allah fa ya ga, yana gani na, ya ga lokacin da na karɓi cin hanci, ya ga lokacin da na sha giya, ya ga lokacin da na yi zina, ya ga lokacin da na shiga kantin mutane ina ƙoƙarin ɗauki kaya in ɓoye, ya ga lokacin da na yi dabarbaru iri kaza domin in yi ha'inci, domin in yi gishu, domin in yi yaudara, domin in yi, domin in yi, domin in yi, domin in yi, domin in yi. Amma matuƙar da yaƙini a cikin zuciya, to mutum ba zai je ga annan aikin ba. Saboda me? Saboda ya san girman Allah, ya san Allah ya kai in ya ce bari bari. Abu na biyu da yake jawowa mutum ya samu kansa a cikin irin wannan, akwai sha'awa da shubuha. Sha'awa da shubuha wa'annan wasu fituna ne guda biyu waɗanda su ma suke tsurowa a cikin zuciyar ɗan adam har ya sa mutum ya gabatar da son zuciyarsa a kan shari'a. Fitina ta sha'awa wanda take ruɗan mutum har ya bi son zuciyarsa ya ajiye shari'a, kama a ce fitina ta sha'awar mata. Ga mace ta burge ka, sai ka ji kana sha'awanta, gashi ka san haram ne, gashi kaza kaza, sai ka ji zuciyanka ta fara zuwa cewa ai Allah mai karɓan tuba ne, ai in ne wannan baran sake ba, ai bara a ganni ba, ai inna Allah tawwabur rahim, ai faqtulu yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Hujjan gardawa kenan na aikata mummunan aiki.
Me ka wannan? Sha'awa, sha'awa, sha'awa. Kamar tsananin sha'awa da son tara dukiya wanda zai sa ka cuci mutum a mu'amala, ka cuci mutum a kasuwanci, ka cuci mutum a saye da sayarwa, ka cuci mutum a ta'amuli na kuɗi da kuɗi. Kamar son 'ya'ya ya sa don ko ɗanka ba lafiya, ko yana buƙatan kaza ko kaza ko kaza, duk abin da zai sa wannan ɗan ya fita daga cikin damuwa, ko da kai za ka afka cikin saɓon Allah, sai ka ce ba problem. Hakanan matsala da shubuha wanda su ma yana sa mutum ya zamo yana bin son zuciyarsa. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa hazihil fitna tansha'u taratan min fahamin fasid. Wannan fitina na shubuha wani lokaci abin da ke kawo shi shine mummunan fahimta. Wa taratan min naqlin kazib, wani lokaci kuma a'a, wasu riwayoyi ne na ƙarya za a gaya mutum sai ya faɗa. Misali, akwai waɗanda suka ce suna da wani istighfari, wai istighfarin yana cin zunubi ne, in ka dimance shi zai dinga cinye zunubi, har ma idan baka zunubi to zai rasa abin da zai ci sai ya koma yana cin ayyukanka na gari. Ban gane ko kun fahimce ni ba. A baka wasu salatai a ce wai yana cin zunubi, wai idan baka zunubi kuma kana yi to zai cinye ɗan abin da kake da shi na laifi har ya shiga aikin ladan ka ma ya cinye. Ka kaman ana promoting ɗin aikin zunubi ne. Allah ya tsare mu. Me ya jawo wannan? Saboda annaqlu al-kadhib, wasu riwayoyi na ƙarya. Abu na uku wanda zai yake jawo wannan ta'amuli da haramun, mu'amala na haram, shine shedan. Domin shi shedan babban matsalarsa shine yakan sa mutum ya tsani aiki na gari, yakan sa mutum ya tsani aiki na gari, ya tsani ibada, ya sa mutum ya zama yana son ayyuka na saƙo. Duk abin da yake yakan kusantar da mutum daga Allah sai ka ji ba shi kake so ba. Duk abin da zai kusantar da mutum daga halaka da saɓon Allah sai ka ji shi kake so. Ba zai iya zuwa wurin wa'azi ba, ba zai iya zama a masallaci don ya saurari Alƙur'ani ba, amma zai fita ya je inda ake hira. Da za a ce ya yi comparing, an idar da sallah, an ce za a yi nasiha, ya ƙi ya zauna ya ji nasiha, ya fita ya tafi hira. Idan ya dawo ka ce to ya kwatanta tsakanin abin da ya ƙi zama ya yin ya jin da kuma abin da ya je ya yin, wane ne ya fi? Shi da kanshi zai san cewa ashe wancan abin da ya je yin ba shi da wani tasiri. Ko ya je hira ne, ko ya je kallo ne, ko ya je wani abin da bai ma san ma me ya je ba, ko ya je kwanta a gida, ko ba ka bane? Amma me ya ja masa wannan? Iblis. Allah ya tsare mu da Iblis. Wanda ya tabbata cikin hadisi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai shedan zai kema ɗayanku a cikin dukkan hali, a cikin dukkan yanayi da yake ciki. Duk sa'ad da ta gilma ta yadda za ka ci riba, to shedan zai zo ya kama ka wata shawara ko wani ra'ayin da za ka yi hasara ne, ba za ka ci riba ba. To wani hanya za ka bi domin kare kanka daga ta'amuli da muharramat, domin kare kanka daga sharrin Iblis, domin kare kanka da magance hali da kake ciki na yadda ka samu kanka dumu-dumu wurin mu'amala da haram, da cin haram, da aikata haram, da aikata ba daidai ba? To abu na farko shine abin da zai baka kariya, ya baka katanga daga wannan, shine taqwallah. A samu tsoron Allah mai ƙarfi. Samun tsoron Allah mai ƙarfi kuma Baya faruwa sai ta hanyar at-ta'ati was-salihat. Kai ne kake kirkira wa kanka takawa a cikin zuciyanka, domin shi imani yazidu bi ta'a wa yanqusu bi nuqsaniha. Yana ƙaruwa ne da yawan ɗa'a, yana raguwa ne da naƙasu a wajen ɗa'a. Idan da kana karatun Alƙur'ani, kana nafila bayan sallah, kana tashi da daddare ka kai sallah, ko kai azumi, ko kai kaza, ko kai kaza, daga zaran ka aji baka yin wannan abun, to imaninka da taƙawanka ne yake raguwa. A lokacin da kake yin wa'annan abubuwa ɗin, imaninka da taƙawanka ne yake daɗa haurawa sama. Dama shi imani is not stagnant, is not static, ba wani abu ne wanda yake damfare a wuri ɗaya ba, a'a, is movable, yana moving, yana tafiya daga nan zuwa can, yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Da me yake ƙaruwa? Bitta'at, ta hanyar ɗa'a ma Allah. Da me yake raguwa? Bil ma'asiya, ta hanyar saba ma Allah. Don haka abin da za ka yi wa kanka, ka ga cewa ka magance fadawa zuwa ga miyagun ayyuka da ayyuka na haram, shine ka ƙara wa kanka ayyuka na ɗa'a da ka san kana aikatawa. Sannan ka yi gwagwarmayar nisantan abubuwan da Allah ta'ala ya haramta da ayyukan zunubi. Wa inna min taqwallah, domin yana daga cikin takawa na Allah, an yusahhiha al-muslimu mu'taqadahu, shine mutum musulmi ya inganta aqidansa. This is number one. Ka inganta aqida, musamman ma a duniyar yau, duniyar da ake kokuwa a ga cewa an ɓata maka aƙida. Maƙudan kuɗaɗe ake kashewa a kan kai ɗin nan, sai dai kai baka sani ba. Kai da yunwa na damunka, fatara na damunka, kaza yana damunka, duk mutanen nan ba wannan shine damuwansu ba. Me damuwansu? Damuwansu shine su ga cewa wannan aƙidar da kake ɗauke da ita nan, su ga baka ɗauke da ita. Me suka fi so? Su ga kanka cuku-cuku-cuku da kitso, wandan ka ƙato da aljihu, duwawu yana yi kamar zai saɓe, kana tafiya kana a baya ne hin kai, abin da suke so kenan. Amma su ganka nitsatse, ba sa son wannan. Jama'a, muna gane? Abu na biyu, su ga cewa addininka tana nan mustaƙim. Wallahi akwai waɗanda suke kashe kuɗi su ga cewa an musu aiki addininka bai tafi daidai ba. Hikimarsu shine su mallaki duniya. To ya za a yi su mallaki duniya, ya zama da suna juya duniya yadda suke so, alhali kai kana da wani abin da ke juya ka? Kenan wancan abin da ke juya kan nan kishiyansu ne. Gane ko kuna fahimtar zancen ba? Me yake juya ka? Shari'a da doka, ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi, ƙala sahabatu. Allah ya ce, annabi ya ce, yana juya ka. Ba za ka yi abu kaza ba, a ce hadisi ya inganta kar ka yi. Sun ce ka yi kaza, a ce hadisi ya inganta ya ce kar ka yi. Sun ce ka bar kaza, hadisi ya inganta an ce ka aikata. To wannan ba sa son sa. Don haka ake biyan kuɗi a ga cewa an raba ka da manzan Allah, an raba ka da manzan Allah. A turo wayannan su ce mu Muhammadawa ne, amma kuma ba ruwanmu da Muhammadun a cikin ayyuka. A'a, annabi Muhammadu ya rasu, ka ce kana bin annabi Muhammadu, ina ne za ka bi shi? Dole sai ka ji maganansa, ka karanta maganansa, ka shiryu da shiryansa, ka ce duk abin da ba ƙur'ani ba, ba ruwanka. To ina ne za ka samu maganansa? Kaga ashe babban manufa shine a raba ka da Muhammadu, a raba ka da shiryansa sallallahu alaihi wasallam. Ba ruwanka da Abubakar, ba ruwanka da Umar, ba ruwanka da Uthman, ba ruwanka da Ali. Tunda ba ruwanka da maganganun sahabbai, ba ruwanka da Maliku, ba ruwanka da Shafi'i, ba ruwanka Abu Hanifa, ba ruwanka da Ahmad ibn Hanbal. Tunda ba ruwanka da littattafan fiqh.
A ɗaya gefen kuma wasu su ma suna iya bakin ƙoƙarinsu su ga cewa sun ɗaye ka a jikin manzon Allah, sun kawo wasu mutane da rawuna da ƙaton carbi sun haɗa ka da su. Duk abin da a tabbatar da baka da alaƙa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhali Allah ta'ala ya ce in tuɗi'uhu tahtadu, idan kuka bi shi to za ku shirya. To me mafhumul mukhalafa? In lam tuti'uhu tudillu, kenan in muku bi shi ba za ku bata. To batan ake so muku. Shi yasa dabarbaru kala-kala na ganin cewa an raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma from within, daga cikin gida, ba daga waje ba fa. Domin daga waje wannan ƙarara ne, kowa ya riga ya sani. Yanzu ko fina-finai, ai fina-finai bai fara mana tasiri da ruguje mana tarbiyya ba sanda aka training ɗin 'ya'yanmu suka zama su suke yi, ko ba ka bane? Amma da ai ana sa fim a TV, idan yarinya ta gane ce, "Oh, anniya," shikenan. Tana jin ba ruwanta da ita, dama Ungozi ne ko Sicilia ne take yi, tana magana ma da Turanci ne, ba ta jin Hausa. Don haka ba ta ji a jikinta wannan is a role model ba. Amma lokacin da aka yi training ɗin 'ya'yanmu aka kawo su system ɗin, sai 'ya'yanmu suka lalace. Kana ƙoƙarin ta je Islamiyya, saurayinta ya saya mata waya, tana ganin kaza, tana ganin kaza, ɗinki na 'yar fim, tafiya na 'yar fim, sa kaya na 'yar fim, menene na 'yar fim, komi da komi waɗanda suke musu role model wanda za su ɗauka a wurinsu na jaruman fim ne. Me yasa? Saboda an yaƙe mu from within. To this is the theory wanda duk wanda yake son ya yi nasara da kai to ya yaƙe ka ta cikin gida. Haka addinin ma aka yi masa, kuma shekaru aru-aru aka yi ana ƙoƙarin a dawo da ƙwace addinin ta cikin gida. Kadda mu fita daga wannan maudu'i mu shiga wani abu na daban. Ya 'yan uwa, daga cikin dai abinda zai hana ka aikata ko ta'amuli da haramun da muharramat ala wajhil umum shine tashihu al-mu'taqad. Mutum ya inganta aqidansa, ya yadda da cewa iya abin da zai karɓa shine abin da ya tabbata, shine abin da ke cikin Alkur'ani. Dama duk abin da ke cikin Alkur'ani tabbatacce ne, da kuma abin da ya tabbata daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan ga manya-manyan jagorori tun fil azal, ka tabbatar da kana kan turbansu, shine ashabul mazahib ɗin nan. Baka san komi ba, su sun sani, kuma duniya ta yadda sun sani. Maliku, Shafi'i, Abu Hanifa shine da farko kenan, sai Maliku, sai Shafi'i, sai Ahmad bin Hanbal. Ko anan duk wanda ka ɗauka a ciki ba mu da problem. Ga manya-manyan malaman shari'a, Imam al-Auza'i, Imam an-Nakhai, ka gazo su Ibnu Taymiyya, su Ibnu Qayyim, manya-manyan jagorori na Ahlus Sunna wanda za su ɗora ka akan Qur'ani, hadisi, sahabbai, shikenan. Amma wallahi idan har ka kauce, to ko dai ka bi 'yan tatsuniya da mafarki, ko ka bi 'yan Ƙur'ani zalla, ko ka bi 'yan kafirta sahabbai, duk ta inda ka ɗauka kuma ɓata ne. Me daidai shine ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi, ƙala sahabatu. Allah, annabi, sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'ina, mazhabobi, shikenan. Duk in ka ga dama in summary, duk ra'ayi in za ka ɗauka ka ce buɗe littafin a nuna mini, ko ba shikenan? Wannan yana taimakawa wurin karka faɗa cikin halaka. Idan ka yadda ka kuɓuce a wannan, ina rantsuwa da Ubangijin buwaya, ka faɗa cikin halaka. Babu wanda zai ce in ka bi Allah ko ka bi manzan Allah ka halaka. Allah ta'ala ya datar da mu. Abu na biyu, ada'ul fara'id wal iksaru minan nawafil. Daga cikin abin da zai baka tsaro Wanda za ka tsare imaninka, ka zamo baka samu kanka cikin ta'amuli da muharramat ba, abubuwan da Allah ta'ala ya haramta, na ci ne, na aƙida ne, na dukiya ne, na mu'amala ne, mu'amalar jinsiya. Tsaro da za ka samu shine ka dinga aikata aikin farillai da kuma yawaita aikin nafila. Ka aikata aikin da aka ce ka yi dole, in salloli ne kar ka yi wasa da shi. Sannan ka aikata aikin nafila a masallacin daɗa ko kuma a bayan masallacin. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin hadisul qudsi, ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana ba zai taɓa neman kusanci ya zuwa gare ni ba da wani abu sama da ya nemi kusanci ya zuwa gare ni ta hanyar aikata irin abin da ni ɗin na wajabta masa, ta hanyar aikata farillai wanda ni na wajabta masa. Kuma wala ya zalo abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Bawa na ba zai taɓa gushewa ba yana neman ya zo kusa da ni, ya zo in cece shi, ya zo in shiryar da shi, ya zo in ganar da shi ta hanyar aikata ai na filfili, face na so shi kuma na kusantar da shi. In an yi farilla ka tashi ka yi lafila, in azumi ne ka yi na farilla ka yi nafila, in zakka ne bayan ka ba da shi ka ba da sadaka, in baka da kuɗin zakka ka ba da sadaka, ka yi istighfari, ka nemi Allah shirya. Abu na uku daga cikin abin da zai taimaka ya baka tsaro ya baka kariya shine yin umarni da kyakkyawan aiki da kuma yin hani ga mummunan aiki. Wani zai ce to ni in ni ba malami ne ba fa, ko kai ba malami ba, lokacin da aka ce kawo gudumawa za a gayyato malami ya yi karatu, a lokacin da ka taimaka ko da mota ko da aiki ko da kuɗi ko da kaza ko da kaza, duka na babin al'amru bil ma'rufi ne wan nahyi anil munkar. Yana babin umarni ne da kyakkyawan aiki da kuma hani ga mummunan aiki. Shi kuma babban tasirin da zai maka shine zai tsare ka daga fadawa cikin haramun da kuma mu'amala da haramun. Wal ma'rufu huwa kullu ma amara bihi shar wa aqarrahu. Ku sani abin da ake kira ma'ruf, abin da ake kira kyakkyawan aiki shine dukkan aikin da Allah ta'ala ya yi umarni da shi kuma Allah ta'ala ya tabbatar da shi. Daidai lokacin da munkari shine duk irin abin da Ubangiji ta'ala ko shari'a ya yi hani a kai ya zamo ya saba mahallin hanyar Allah, dole ka saba masa. Abu na huɗu daga cikin abin da zai baka tsaro wurin baka fada ba kwandon shara, ka zama musulmin suna, musulmin riga, musulmin ƙwaƙwalwa ba komi, aƙida shirme, ka sake jaki kana bugan taiki, ka kasa yin abin da ya wajaba, ka koma kana amfani da shirme. Akwai ittikhazul qudwa as-saliha war rafaqa at-tayyiba was sahibu salih. Ka tabbatar da cewa kana da alqudwa as-saliha, wato ababen waɗanda kake koyi da su na gargaru, mutanen kirki. Kar ka rayu kai kaɗai, kuma kar ka ɗauka kai ne kaɗai mutumin kirki. Daga zaran ka ji a zuciyanka kai ne kaɗai mutumin kirki, to halaka ya fara zuwa maka. Sheɗan ne yake maka wannan wahayin. Ka duba waye ne a cikin mu'amala wanda ka yadda mutum ne nagari, sai ka kusance shi. Ɗanka ma ka haɗa shi da ɗa nagari, kar ka yadda ka bashi shi ɗaya, kai ma ka haɗa kanka da ɗa nagari. Idan ka yadda limaminku mutumin kirki ne, ka kusance shi, ku gaisa, ku zama abokai, ku zama abokan shawara. Abin da ake nema kenan. Domin mutanen da kake mu'amala da su in na banza ne, tabbas za ka zama mutumin banza, tabbas za ka zama mutumin banza. Anil mar'i la tas'al fas'al an qarinihi. Domin mutum ba sai ka tambayi halinsa ba, a tambayi halin abokinsa. Domin aboki yana aiki ne da irin ɗabi'an aboki. Idan kai kana son ka san kai waye, to ba sai ka tambayi mutum ni waye ba, a'a, Ka kalli abokinka ya yake, irin yadda abokinka nan yake, to haka ne kai, because it's reciprocal. Is reciprocal. Sannan abu na gaba cikin abin da zai baka kariya daga fadawa cikin muharramat shine at-tauba min az-zunubi wal ma'asi. Ka rungumi tuba daga ayyuka na zunubi, daga ayyuka na sabo. Tuba kuma dama ba zai zama tuba ba sai in an ya haɗu da nadama dangane da aikin da ka aikata mummuna. Ya zama ka yi nadama na gaskiya, ka kuma ƙudurta cewa ba za ka sake aikatawa ba, ka ƙudurta a zuciyanka ba za ka sake komawa ka aikata wannan aikin ba. Idan kuma abin da kake aikatawa munana yana da alaƙa da haƙƙin mutum, to fa dole ne ka yi ƙoƙari ka nemi yafiya. In dukiya ne, ka yi ƙoƙarin a halatta maka wannan dukiya ɗin. Domin kowa ya sani tuba da falalan da ke cikin tuba abu ne wanda yake da yawan gaske. Falalan tuba abu ne waɗanda suke da yawan gaske. To gaban magana ta ƙarshe shine kundin lecture, wato tasirin ta'amuli da haramun a duniyance da kuma a lahirance akan mutum. Shi wannan ayyuka na haramun, ta'amuli da haram, yana da mummunan tasiri akan mutum, akan iyalansa, akan al'ummansa, community ɗinsa, hatta akan jiha ko ƙasa, kai har sama da ƙasa da dabbobi da kogi, dukansu suna cutuwa dangane da aikin laifin da ɗan adam yake aikatawa. Dukansu, da sama da ƙasa da ruwa da iska da dabba, wallahi suna cutuwa dangane da cin hancin da kake karɓa. Suna cutuwa dangane da ƙarya da annamimanci da kake aikatawa. Suna cutuwa dangane da haramun da shan giya da zina da kake yi. Suna cutuwa dangane da abubuwan da kake yi wanda yake saba ma Allah. Ubangiji ta'ala ne yake cewa a cikin Alƙur'ani, Suratul Rum, zahara al-fasadu fil barri wal bahri.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Ubangiji ta'ala ya ce zahara al-fasad, barna ya bayyana, al'amura sun lalace, abubuwa sun rincaɓe, fil barri wal bahri, a tudu da kogi, tudu a garuruwa da siti da gidaje da unguwanni, komi ya canja, komi ya lalace. A koguna komi ya canja, komi ya gurɓace, ya lalace, bima kasabat aidin nas, kawai saboda irin ayyuka munana da mutane suke aikatawa. Ashe kaga aikinka mummuna yana tasiri wa community, yana tasiri wa nature. It has an adverse effect on nature. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal abdul fajir yastarihu minhu al ibad wal bilad wash shajaru wad dawab. Wal abdul fajir, bawa fajiri, mutumin banza, yastarihu minhu al ibadu wal bilad wash shajaru wad dawab. Idan ya mutu sai gari ta huta da shi, ta huta daga sharrinsa saboda ya mutu. Bayin Allah su huta daga sharrinsa saboda ya mutu. Ƙila da ɓarawo ne, ƙila kidnapper ne, ƙila likita ne mai zubar da ciki, ƙila ɗan haura gida ne, ƙila ɗan saura suka ne. Yanzu ya mutu, Annabi ya ce bayin Allah za su huta, ƙasa za ta huta, wa shajaru wadda itace za su huta da sharrinsa saboda suna cutuwa da mummunan aikinsa, in ji fiyayyen halitta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Haka nan waddawa, dabbobi za su huta. Hadisai sun tabbatar da mummunan tasiri iri guda uku wanda yake faruwa sakamakon ayyukan laifi, sakamakon ta'amuli da haram. Akwai wanda yake faruwa wa mutum shi ɗaya a duniya, akwai wanda yake faruwa akan mujtama, wato community da yake rayuwa a ciki, akwai kuma wanda yake faruwa akan bawa a ranan kiyama. In an ce ranan kiyama ya fara da manazil guda uku, wato tun daga kabari, shine alkabar kenan, shine hayatul barzakhiyya, da kuma ranan da za a tashi kabari, wa ma'ana ranan da za a tashi kiyama, fil qabri wa yawmil qiyamati ko yawmal qiyamati wa fin nar. Kaga guda uku: a kabari, a ranar kiyama, da kuma lokacin da ya shiga wuta. Duka wannan zunubin da kake aikatawa zai tasiri a kanka. Wayannan su ne abubuwa guda uku. Na ɗaya, tasiri a kanka a duniya. Na biyu, tasiri wa community ɗinka a duniya. Na uku, tasiri wanda yake da subdivision guda uku, shine tasirin ranar kiyama, wanda ya hada da tasiri a kabari, shine hayatul barzakhiyya, tasiri lokacin da aka tashi kiyama, da kuma mummunan tasiri a lokacin da mutum ya shiga jahannama. Allah ya tsare mu. To bari mu ɗauki kala na farko, wato tasirin da ta'amuli da haram yake yi wa mutum shi shi kaɗai a duniya. Abu na ɗaya, annaha tufsidul qalba, za ta lalata masa zuciya, ta raunana masa zuciya, ya ji baya jin girman Allah, baya jin izza da ɗaukaka na Allah, baya jin buwaya na Allah, baya jin don ya saba ma Allah wani abu ne. Ibn Qayyim al-Jawziya yana cewa inna azamat Allah fi qalbi al-abdi taqtadi ta'zima muharramatihi allati tahulu bainahu wa bainaz zunub. Girman Allah wanda yake cikin zuciyar mutum shi yake hukunta girmama irin abin da Allah ta'ala ya ce haramun ne. Duk abin da Allah ta'ala ce kar ka yi, idan ka yadda da girman Allah za ka san cewa eh, Allah ne ya ce kar in yi, sai ka dubi girman Allah ka san cewa wannan abun babban abu ne. Amma idan ba ka ganin girman Allah, to wannan abun ma ba komi ne ba a wajenka. Ibn Qayyim ya faɗa haka a cikin Aljawabul Kafi ko Adda'u Waddawa, wanda mala ya karantar da shi dai na sani a masallacin Gwallaga. Abu na biyu, aikata aiki ko ta'amuli da muharramat, abubuwa na haram, yana tafiyar da rayuwa na zuciya, yana burkuta zuciya, yakan sa a yi fushi da kai. Shi yasa manzo Allah ce idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Idan har baka jin kunyan Allah, baka ganin girman Allah, baka ganin darajan Allah, tir je ka da abin da kaga dama ma ka aikata. Allah ya tsare mu. Ta'amuli da haramun, ta'amuli da muharramat, daga cikin tasirin da zai maka tun daga duniya, tunakkisul qalba wa tazighuhu, zai juya maka zuciya, ya karkatar da shi, sai abu mai kyau ka dinga ganin shine mummuna, abu mummuna a wajenka shine mai kyau, abinda ba shi da daɗi sai ga shine mai daɗi, abu mai daɗi kaga shi mara daɗi ne. Al-ma'ruf ka dinga ganin shi munkar, wal munkaru fi yadika ma'rufan. Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa taba Allahu ala qulubihim fahum la ya'lamun. Allah ya toshe zukatansu su zama ba za su san gaskiya ba. Ana jin Qur'ani a ji daɗi, amma kai in aka sa Qur'ani sai ka ji kana Allah Allah a kashe. Kai baka buɗi baki ka ce a kashe ba, amma a cikin zuciyan baka jin daɗi. Amma in aka sa disco sai ka ji kana jin wani motsi da rawa da jin daɗi da shauki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cikin mummunan tasiri da zunubi yake yi wa mutum, da ayyukan barna da ta'amuli da haram yake yi wa mutum tun daga duniya, shine yakan gadar masa da alwahasha fil qalb, wato wani irin cunkushewan zuciya da kunci na ƙirji da rashin jin daɗi a duk lokacin da ya samu kansa a duniya ko a masallaci ko a wuraren ayyuka na alheri. Sai ji ba nan ne morewansa yake ba, ba nan ne jin daɗinsa yake ba, sai dinga jin wahasha, wani irin rashin jin daɗi. Allah ya tsare mu. Sannan ta'amuli da haramun yakan raunana zuciya, yakan sa zuciya ta yi baƙi, har mutum ya ji a cikin zuciyansa yana jin baƙin nan, ɗabi'arsa za ta canja. Shi yasa Ibn Mubarak yake cewa ra'aitu zunuba tumitul quluba wa qad turisu zilla idmanuha wa tarku zunubi hayatul qulubi wa khairul li nafsika isyaniha. Yace ra'aitu zunuba tumitul qulub, tabbas naga zunubi na kashe zuciya, wa qad turisu zilla idmanuha, kuma dimantan zunubi yana gadar da kaskanci da wulakanci. Wa tarku zunub, barin zunubi shine hayatul qulub, shine rayuwa na zuciya, wa khairul li nafsika isyaniha. Don haka abin da ke mafi alheri wa ranka shine ka saba ma zunubi. Daga cikin tasiri mummuna wanda aiki da muharramat yake yi wa mutum a duniya shine zai samu uquba tun daga duniya, uquba ta shari'a, uquba ta hudud, uquba ta kaffaratu zunub. Misali in zina yake, kaga za a kama shi a masa haddi. Za a yi mene? Za a masa haddi in zina ne. Kaga aikin laifi ne ya jawo a masa me? A masa haddi. Idan shan giya yake, tun a duniya za a kama sa a masa haddin shan giya. Idan ƙazafi ne, a masa haddin ƙazafi. Daga ina yake? Tun daga duniya. Ga kuma kafara wanda zai yi aikata, wanda ya zama dole ya yi irin wa'annan kafara ɗin. Daga cikin kafaran, kamar misali a ce mutum ne ya tara da matansa a da rana a watan Ramadan, kaga dole ya kafara. Me ya ja masa? Ayyuka da ta'amuli da irin abin da Ubangiji ta'ala ya haramta. Hakanan kuma nau'i na ta'aziri, kama a kama shi da ya yi wani miyagun ayyuka, a sa shi a kurkuku, a wulakanta shi, a mishi bulala, a dake shi, har kila ma ya kai ga kisa, duk saboda ta'amuli da almuharramat. Sannan akwai al'uqubatul qadariyya, akwai wasu uquba har ila yau wanda Allah ta'ala ne yake da kansa, wanda zai cinna maka wasu fitina, wasu fituntunu da tashin hankali saboda kana aikata aikin zunubi, saboda kana cin hanci, saboda baka adalci, saboda kana da mu'amala da mata, saboda kana khiyana, saboda kana gishi, saboda an baka amana ka ci, saboda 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 saboda. Ubangiji ta'ala ya ce wala nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar la'allahum yarji'un. Tabbas za mu ɗanɗana musu ƙaramar azaba kafin su je su samu mummunan azaba ɗin. Azaba mafi girma, menene zai sa a ɗanɗana musu ƙaramar azaba tun daga duniya? La'allahum yarji'un, saboda ko dai ƙila za su dawo su tuba su aikata irin abin da Ubangiji ta'ala yake buƙata. To fa malaman tafsiri kamar su Ibn Qayyim, su Ibn Kathir yana cewa abin da ake nufi da azaba al'adna ɗin nan su ne masa'ibud duniya, musibu kala-kala zai ta faruwa da kai a duniya. Kana alƙali, ka haɗa nan, ka haɗa can, an baka cin hanci, in ka dawo gida ya ka samu ɗan baya da lafiya, sai an kai gari kaza, sai an kai gari kaza, sai an kai waye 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 da sauransu. Duk abin da ka karɓo a can ɗin sai ya ƙare a nan, sannan zunubin kuma yana nan a can.
Ka samu ɓacin rai da cunkushewan zuciya, buƙatunka ya zama baya biyawuwa, ka zama kana bautan tara dukiya. ‘Ya'yan da ka tara musu su wulaƙanta ka, su zama ba sa jin tausayinka. Saboda mene? Saboda da baka damu da tara abin da ka tara ba. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Daga cikin tasiri da mu'amala da haram yake wa mutum shi shi kaɗai a duniya shine malamai suka ce zai samu wato ma'ana baƙi na fuska da kuma baƙi na zuci da rauni na gangan jiki da naƙasu na arziki da kuma ƙiyayya a zukatan mutane. Wasu ka ce zai samu wannan ne idan Allah na son shi, saboda ya tuba kenan. Sai ya samu fuskansa ta dinga baƙi, zuciyarsa kullum tana baƙi, tana cikin ɓacin rai. Zai samu yau ba lafiya, gobe ba lafiya, baya jin daɗi, bai san meye matsalarsa ba. Zai dinga samun asara a cikin dukiyansa, sannan mutane za su tsane shi. Me yasa yake wannan? Saboda yana zunubi. To an masa wannan ne la'allahum yarji'una, saboda in ya gane sai ya dawo. Idan duk wayannan taka danjan bai sa ya gane ba, sai Allah ya rabu da shi. Sai ya ta tara dukiya, ya ta morewa, ya ta morewa, har ya zuwa lokacin da Allah zai kama shi, inda Allah ta'ala ke cewa sanastadrijuhum ko fa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce muna musu talala ne, domin kaidi tarkon Allah, inda Allah zai yi tirafin ɗinka, matinun mai ƙarfi ne gaske. A gurguje, aikinka mummuna da kuma tasirinsa wa community ɗinka. Wannan aiki mummuna naka yana mummunan tasiri wa community ɗin da kake rayuwa a ciki, kamar yadda muka faɗa a baya, saboda Allah ta'ala ya ce wa kam ahlakna minal quruni min ba'di nuhin wa kafa bi rabbika bi zunubi ibadihi khabiran basira. Alƙaryu da yawa mun halakar da su tun bayan Annabi Nuhu alaihi salam. Mun halakar da al'ummai masu yawa sakamakon ayyukan zunubi da suka aikata. Ai ba dukansu ne za su aikata ba, sakamakon ayyukan zunubi da wasu suka yi, sai Allah ta'ala ya halakar da alƙarya. Sai Allah ta'ala ya sa albarkatun ƙasa su kame. Sai Allah ya sa tsada da gwaiba da kaɗanya da meye da meye su zamo ga itacen amma ba 'ya'yan. Ga itacen ba 'ya'yan. Wasu malamai suna cewa a zamanin baya dabino ƙwaya ɗaya dunkulin shi yakan kai ka dunkula hannu haka. Lokacin da duniya ke zaune lafiya, lokacin da ba a cika duniya da zunubi ba. Amma yanzu ya dabino yake? Allah ya sauwaƙe. Tasirin zunubi yana mummunan tasiri wa community. Allah ya ce fa kullan akhazna bi zambi fa minhum man arsalna alaihi hasiban wa minhum man akhazna man akhazatuhum as-sayhatu wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyuzlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Ubangiji ta'ala ya ce wa kullan akhazna bi zambi, kowanne daga cikin al'ummai mun kama su ne, mun halakar da su ne sakamakon zunubansu. Daga cikin mutane akwai man arsalna alaihi hasiba, wanda muka turo iska ta halaka su sakamakon me? Sakamakon ayyukan laifi. Ashe ayyukan laifi yana jawo a halaka al'umma. Wa minhum man akhazathu sayha, akwai mutanen da tsawa ne ta kashe su. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, wasu kuma mun cicciko ƙasa ne muka kisfa su. Wa minhum man aghraqna, daga cikin mutane akwai waɗanda mun ka dilmiyar da su kamar Fir'auna. Wa ma kana Allahu liyuzlimahum, Duk abin da Allah ta'ala ya yi nan na halakar da mutane, Allah ba yana nufi ya zalunci jama'a ba ne ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai mutane ne suke zaluntan kawunansu. Ayyuka da ta'amuli mu ayyuka da mummunan tasarrufi da cin haram da zalunci da ha'inci da shan giya da maɗigo da zinace-zinace suna da mummunan tasiri. Kenan ya zama wajibi, by way of summary, ya zama wajibi mu nisanci wannan abu, musamman ma yanzu da muka ga danja. Najeriya ta ga danja. Danjan mai ta gani? Saboda shugabannin duniya wanda suke ganin Allah ta'ala ya ba su ƙarfi sun ce za su kawo hari Najeriya. Haka ne ku? Donald Trump ya ce zai kawo hari Najeriya, ya ce saboda ana kashe Kirista a Najeriya. Kisan gilla, kisan kiyashi. Kowa ya sani wannan ai ba shine abin da zai sa ya yaƙi Najeriya ba, ko shine? Kiristocin ma ai sun ƙaryata. Kiristocin kansu sun tuhumi ma wanda ya yi presenting a majalisar American cewa me yasa bai zo majalisar Najeriya ya presenting ba, inda yana son Najeriya ne. To shi kuma wanda aka masa hakan dama ba bukatan shi ne ya zamana abin da zai kawo harin da dalilin ko ba dalilin ba. Abu ne wanda duk lokacin da ka kama hanya da yanganci ina za ka je, ai dole za ka ce zan je wuri kaza, sawa'un ka faɗi gaskiya ko ba gaskiya ba. Iya bukatansa ya hari Najeriya. Me manufansa sai shi ya sani, sai Allah tabaraka wa ta'ala, sai kuma hasashe na mutane. Masana tattalin arziki su kalli ɓangaren tattalin arziki su ce shine dalilinsa. Wasu su ce a'a, tattalin arzikin Amerika yana ja baya, gashi kuma Najeriya da ake tatsanta ta ɓangaren a biya kuɗin dakon jirage, a ɗibi manmu a kai can su je su tace, a biya kuɗin jirage, a dawo su sayi man ta farashin da suka ga dama. Yanzu Dangote ya gina refinery ba tare da ba sai an biya kuɗin jirage an je can an biya kuɗi an tace ba, a'a, a nan za a tace. Tun ana tace ganga 610 ko da 40, an kai ga ana planning ɗin inda za a tace ganga miliyan 1. Gabuwa ya ce zai a Akwa Ibom, wannan zai nakasa tattalin arziki na America, sannan zai bunƙasa Najeriya economic wise. Don haka ya za a kawo abin da za a dakushar da shi? Wannan abu ne wanda masu tattalin arziki suka faɗa, wasu ta ɓangaren tsaro su faɗi nasu, wasu su faɗi nasu. Mu a addinance mahangar da muke gani shine abinda muke kai na addinin Allah da 'yancin addini shine ake son a yaƙata, domin shine aka yi a sauran ƙasashe. Riba da muke ci na 'yancin mu ce a ce Allah shi kaɗai, a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce sahabbai da tabi'ai, shine ba sa so, shine ba sa so. Domin me? Domin muna gina al'ummanmu akan tarbiyya. Don haka me zai sa ba za su zo su hayaƙi Najeriya ba? Sun tsara su zo, in an ce kar su zo a ce ga sharaɗi. Me sharaɗin? To shari'a state a ruguje su, a bar kowa ya yi addinin da yake so, a bar kowa ya yi su masussuka, dama 'ya'yansu ne, su fitar da Kala Kato, su ce ba ruwansu da rasulullahi, a yi addinin shirme, a yi addinin da ba hujja, a yi addinin da ba littafi, a yi addinin da ba ruwan shi da mummunan hadisi, da hadisin ƙarya, da hadisin ƙage, dukansu. A yi addinin da zai ruguza Buhari, zai ruguza Muslim, a fito da Abdul Jabbar, a sake masussuka, a sake wani, a sake wani, addini ya zama ya burkuta. Abin da suke so ke su ce in an yi haka sai a zauna lafiya, in ba ya ka ba a kashe mu.
Kuma a yanzu ko ka ce America menene, dole ka yadda babu wata ƙasa ƙwaya ɗaya da ta kai America ta ɓangaren ƙarfin makamai. Sannan duk ƙasashen da suke ce suna goyon bayan ka, sun faɗa a wasu ƙasashen sun ce suna goyon bayan su, amma me suka tsinana musu? Me suka tsinana musu? To don haka ne mu wani mataki za mu ɗauka shine addu'a. Addu'an nan ba ma kallon shi a matsayin ƙaramin makami. Addu'a usaiful mu'min. Ka duba mana kai a rayuwanka, baka kwatantawa da kanka, abu nawa ne ka fuskanta wanda ka san baka isa ba, amma da ka sa Allah a gaba ya yiwu. Za ka ƙirga yawan shi ne? Ba za ka ƙirga yawan shi ba. Wanda ka sa Allah a gaba ka ga cewa abin ya yiwu, kuma ka san in ba don wannan addu'an ba, ba kai saka cimma wannan abin ba. Don haka yadda kake tashi da daddare ka roƙi matsalanka na kanka, ka tashi da daddare ka roƙa ma Najeriya zaman lafiya, ka roƙa ma Najeriya Allah ya raba mu da azzalumai, ka roƙa wa Najeriya hari na wasu mutanen da za su zo su haifar da yaƙi baka san yadda za ta ƙare ba. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, fa innahu la yu'izzu man adaita wa la yuzillu man walaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.